Assalamu alaikum. Wannan shine AY Antiminer. Idan ba ku manta ba, a bayan mun muku bidiyo mun ce in Allah zan fara kawo muku bidiyoyi yanda mutum zai fara mining na cryptocurrency, wanda mutum zai dinga samun kuɗaɗe da yawa a sati ko kuma a wata. Idan ba ku manta ba, da mun gaya muku mun ce in Allah da akwai kayan da muke order AliExpress, wanda in Allah idan kayan sun zo za mu fara nuna muku yanda mutum zai fara mining na cryptocurrency. So wannan ɗaya daga cikin su ne, duk da gaskiya sauran ma ba sun zo mane. In Allah da yanzu da mun dan sisiyo ne, za mu nuna muku su ne a cikin wannan bidiyon, domin ya kamata kowa da kowa ya san, domin in Allah da akwai bidiyo sosai wanda za mu fara kawo muku su na cryptocurrency wanda mutum zai fara mining. Yanzu bara mu shiga cikin bidiyon sai na nuna muku sauran domin kuma ku gansu. Wannan shine kamar yadda kuke gani, gashin za ku ga cikin shi. Wannan abu ne wanda ana mining sosai da shi na cryptocurrency, wanda gaskiya wannan idan kana mining da shi a sati ma za ka yi mamakin kuɗin da za ka dinga haɗawa, domin gaskiya a sati ma kuɗin da za ka dinga haɗawa da wannan gaskiya ba wai ƙaramin abu ba ne. Idan ka duba za ga akwai manya-manya wanda suke mining, za ga duk suna mining da kalan wa'innan ne da kuma graphics. Gaskiya wa'innan abu ne wanda ana mining sosai da shi, wanda ga nan wani shine wajen warning din shi. Idan ka duba za ka karanta, za ka gani abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda za ka yi mining na cryptocurrency, wanda yana da matuƙar amfani. Dama wannan abin su kalan su an mayi ne domin kawai a dinga yin mining na cryptocurrency, amma a wannan zaka iya yin mining na Bitcoin ne, kuma kala kala ne. Akwai wanda zaka iya dinga yin mining Bitcoin, Ethereum, Litecoin, kala kala ne. Akwai kala kala wanda zaka dinga yin mining da su, wanda in Allah da duka za ku gansu a cikin bidiyon. Mu juya bayan shi, gashi nan daga ga fankoki ne a bayan shi, wanda kamar yadda kuka sani gaskiya mining daman dole sai da fanka, domin idan ba fanka gaskiya za a iya samun matsala sosai. Wa'annan kuma duka su ne sauran gasan da ku gansu kala kala ne abubuwan gaskiya, wanda akwai abubuwa kala kala, wanda akwai masu tsada, akwai masu sauƙi, wanda kowa da kowa na san zai iya siyan. Wani zai iya siyan mai tsada, wani kuma zai iya siyan mai sauƙi. Amma kamar yadda kuka sani gaskiya da mai tsada mutum zai fi samun kuɗi sosai, domin mai tsadan gaskiya idan ka siye shi kai kanka ma za ka yi mamakin kuɗin da za ka ringa samu a wata ne, wanda idan an ce ma a wata ma za ka ringa haɗa kuɗin da ya kai 500,000 ba kakka masa, domin gaskiya a mining ana samun miliyoyin kuɗaɗe ake samu a mining, wanda akwai wasu wanda su harkar cryptocurrency ga ba sa trading, ba sa komai, kawai mining suke yi na cryptocurrency, wanda ba sa yin komai da komai, kawai suna yin mining ne. Wa'annan duk su ne abubuwan da kuke gani. Akwai abubuwa kala-kala wanda ana yin mining da su na cryptocurrency, wanda in Allah da bidiyo na gaba za mu yi ƙoƙari domin mu ga mun fara nuna muku yanda za mu fara mining da wannan abin insha Allah. Sannan kuma in Allah ya sauran sun to za mu nuna muku hanyar da mutum zai biya siye shi. So an za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo, za mu muku wannan bidiyo ne domin mu dan nuna muku su. Gashin za ku ga nan wajen warning din shi da wasu abubuwa, amma da ga duka China da kuma Turanci mutum zai iya karanta, wanda in Allah duka za mu nuna muku kai ma yanda zaka samu ka mallaki wannan abin, kuma kai ma ka fara mining da shi kana benefit. So an za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.